من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Kamar yadda ku sani, muna karatun littafin Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Muna karatun wannan littafin ne a matsayin goron sallah, kuma in Allah maɗaukin sarki ya yarda, karatunmu na yau shine karatu na ƙarshe a cikin littafin nan, sai mu ci gaba da tsarin karatuttukanmu na mako-mako. Ranar Laraba Alkaba'ir, ranar Alhamis Sharhu Sunna, ranar Juma'a kuma Alfiqihul Muyassar. Insha Allahu gobe kenan za mu zo da Alfiqihul Muyassar domin mu ci gaba. Fatan mu Allah ya taimake mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Kamar yadda kuka sani, a jiya malam ya yi mana bayani game da yadda ake cusa ma yara son malamai da son shugabanni. Ba a zagin su, ba a cin mutuncin su a fili. Ana ma shugabanni nasiha idan sun yi kuskure, amma yadda yanayin nasihan yake, za a yi musu ne a ɓoye, ba za a tozarta su ba, a ci mutuncinsu, a aibanta su, ko a shiga kafafen yada labarai ko midiya ana cin mutuncinsu, ana faɗin laifukansu. Wannan ba daidai ba ne, wannan ya saɓawa karantarwar Musulunci. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Gabanmu na kusa da ƙarshe, matuƙan mutum yana son Allah maɗaukin sarki ya taimake shi wajen tarbiyyan ɗansa, ɗa ya taso mai tarbiyya cikakke. Matuƙan mutum yana son wannan, to daga cikin matakalai, daga cikin abubuwa da ake so mutum ya lura da shi, shine ikhtiyarul madarasa. Ikhtiyarul madarasa. Yayin da ɗanka ya taso ya buƙaci a shigar da shi makaranta, to a duba, a tantance wata makaranta ne ya kamata yaron ya yi. Yau da dama iyaye za ka ga wannan ba damuwarsu ba ne, damuwarsu yaronsu ya iya turanci. Ko da ya iya turanci, aƙidan shi zai rasa, ba damuwarsu ba ne. To wannan kuma ba shi ne abin kallo ba, yaro ya iya turanci. In mutum bai iya turanci ba sai me? Turanci yare ne, in mutum bai iya ba, bayi da naƙasu. Jama'a mun gane? Laifin shi ne a tafiyar da imanin mutum. Kuma yau da dama a makarantun da da yawa daga cikin musulmai suke kai 'ya'yayensu, makarantu ne na marasa tarbiyya. Su karan kansu masu makarantar suna neman tarbiyya. To ka san kuwa mai neman tarbiyya ba yanda za a yi ba wani kuma tarbiyya, domin masu iya magana suna cewa faqidu shay'i la yu'tihi, wanda ba yi da wani abu kuma ba zai iya ba wani ba kenan. Makarantar arna ne, to arna wani tarbiyya suke da shi da za su koya ma ɗanka? Ba abin da za su koya ma ɗanka sai dai su raba shi da aƙidansa, su koya mishi fitsara. Kuma yau rashin mutunci da shiga na wanda bai dace ba, wallahi wani musulmin ba ya gani ne wajen uban shi ba.
Ba ya koya ba ne a wajen wani daga cikin 'yan gidansu, a'a, ya koya ne a makaranta. Ka kalla da kyau ka gani, yaran da suke barin gashi, yaran da suke ass down, a unguwansu ba mai ass down, a unguwansu ba mai barin wannan gashi. A ina ne suka koyo? A makarantu ne suke koyowa, sai su zo unguwa su kuma su yada cikin al'umma. Saboda iyaye su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su game da tarbiyyar ƴaƴayensu. Yaronka ya iya turanci amma tafiyar da aƙida, me aka yi? An yi ɓarna. To wajibi ne iyaye su sa ido wani makaranta ne za su kai ɗansu, su waye malaman makarantar. Abin da zai baka ban takaici, yau da za a ce ga makarantar liman, limamin ma na Juma'a, wancan ɓangaren kuma ga makarantar fasto, masu sanya ƙananan siket suke karantarwa a makarantar, waɗanda ba yaranmu ɗaya da su ba, wallahi sai an fifita, musulmanmu sai sun fifita makarantar fasto sama da makarantar liman. Kuma su ba yanda za a yi arna musulmi ya buɗe makaranta ga sun kawo ‘ya'yayensu, ba yanda za a kaga haka. Abin ba ku fahimta da kyau ba. Muna da Khalid, muna da Al'ansar, muna da Hanifiya, muna da Arraihan, muna da makarantu birjit a cikin garin nan. Tsakaninku da Allah, akwai arna ciki? Saboda duk waɗannan makarantu ne da harsashin ginin su an gina su ne akan turba ta musulunci. Ar-Raihan kaji, As-Sabiqun, Al-Furqan, to kaji suna ne na musulunci, sun bayyanar da adireshin su tun a nem ɗin. To amma ka ji makarantar arna, ka ji ma makaranta a cikin coci, musulmanmu ne za su kai 'ya'yayensu can. Yanzu ga asibitin musulmi muna da shi a cikin garin nan, ba ka ganin arni ya zo asibitin musulmi, suna ƙoƙarin su haɓaka nasu ne. Amma ta gefe ɗaya suna da asibiti, amma musulmanmu suna kai marasa lafiya asibitinsu. Dalilai masu gamsarwa sun tabbatar da cewa arnan nan sukan kashe mana musulmanmu idan an kai, amma duk da haka ana gogoriyo wajen a kai musu. Allah shine mahaliccinsu kuma shine mahaliccinmu. Ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Bayan Allah maɗaukin sarki a wasu ayoyi yana cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya. Amma ka duba ka gani, Allah ka shiryatar da mu. To makaranta ya taimaka, ko in ce sun taimaka da dama wajen gurɓacewan tarbiyya na 'ya'ya, kamar yadda za mu ji a cikin karatun nan. Malam ya ce ikhtiyarul madarasa na biyar shine zaɓin makaranta. Wani makaranta ne za ka sa ɗanka? Sai ka bincika, sai ka duba. Yanbaghi lil abi, yana wajaba ga shi uba kenan, ay ya Harisa ala husni ikhtiyaril madarasa, ya kwaɗaitu a wurin zaɓin makarantar da zai sanya ɗansa. Fa yakhtarul ajwad, sai ya zaɓi mafi kyawu a cikin makarantu ɗin. La bil aqrab, ba wai ya zaɓi wanda ya fi kusa da shi ba. Eh, akwai makarantar da ta fi kusa da kai, amma kuma ba ita ce ajwad ba, to ka zaɓi ajwad. Jama'a mun gane? Kar ka zaɓi wanda ke kusa da kai.
In na kusa da kai ne ya kasance ajwad, to sashi ana. Jama'a, mun gane ko? Duk da ai ba kowa ne ke kai ɗan shi a makaranta na kuɗi ba. To kaga wani abin na taɓarɓarewan tarbiyya, ba a ce laifin wani ba ne wannan. Idan Allah ya baka dukiya, kai da kake da dukiya, ɗanka yake makarantar kuɗi, da kai ake magana. Ka duba wani makaranta ne ɗanka zai yi. Idan na nesan can shi ne ya fi kasancewa ajwad, ka yi ƙoƙari yaron naka ya je ajwad ɗin can. Amma tunda baka san makarantar da tafi ba, wa yas'ala ko wa yas'alu ahla tarbiyyati wat ta'lim. Yayin da zaka zaɓi makarantar da zaka kai ɗanka, ka tambayi ma'abota tarbiyya da karantarwa, su ne teaching line, wa'inda suke da ido a nan, annasihin, waɗanda za su yi maka nasiha tsakaninsu da Allah, za su faɗa maka gaskiya, an afdalil madaris, za su fito ƙarara su ce maka a cikin makarantun da muke da su a cikin garin nan, gaskiya makarantar da tafi ita ce wanci makaranta kaza. In kana da ƙarfi ka kai, idan baka da ƙarfin zuwa nan, to sai ka je na biyu, ka je daidai da kuɗinka, domin yanzu iyaka kuɗinka iyaka shagalinka. A cikin garin nan akwai makarantar 40,000, amma kuma yaronka zai kasance mai tarbiyya. Akwai abincinsa a cikin 40,000 ɗin nan, bai tsada ba. Sannan akwai uniform, akwai komi da komi. Idan ya tafi tun ƙarfe 8, ba zai dawo ba sai ƙarfe 6. Zai yi sallah a can, zai yi karatun Alƙur'ani, kafin ya gama makarantar ya haddace Alƙur'ani. Da ne aka rasa? In kana da shi, 40,000 mene? Dama a matsayinka na uba, dole za ka kalli ɓangarori guda biyu ne na tarbiyya: tarbiyyatul jismi da kuma ruhi. Wannan dole ka kalli waɗannan. Malam ya ce wal madarasa, kaga makaranta, tasiruha azimun fi ɗalibi, tasirinta yana da girma game da ɗalibi. Tasirin makaranta yana da girma. Fa huwa yaqdi rubu'a yawmihi fiha, domin shi ɗalibi, idan ka kasa lokacin ɗalibi gida huɗu, 1 over 4 na rayuwan shi a yini yakan ƙarar ne a makaranta. Kaga makarantunmu da ake dawowa 12 kenan, shine 1 over 4 na yinin yaro za ga a makaranta ne ke ƙararwa. Sai ce wa huwa ahsanul fatarat, kuma shine mafi kyawun alfatarat, zango-zango da ya kamata a ce an kalla. Fafil madarasa ya ta'allam, a makaranta ne yaro zai koyi ilimi. Wa fiha yutarabba, a makaranta ne ake tarbiyyantar yaro, yi kaza, bar kaza. Kaga kenan duk yanda mutum ya kai da tarbiyya, to kuma dole wajen tarbiyyan ɗan shi sai ya nemi wani wanda zai taimaka mishi. Da kai da matanka kawai ba kwa iya tarbiyyan yaron da Allah ya baku, sai kun nemi wani a waje. Kaga malaman makaranta suna taimakawa ne. To a rayuwar yaro 1 bisa 4 a kullum yakan ƙarar ne a makaranta. To sai ka zauna ka tantance wani makaranta ne za ka kai yaronka, wani makaranta ne ake karatu tsakani da Allah, aƙida lafiya lau. Kar ka kalla ina ne ake shigar da karatu, ba karatu ne ba, ina ne yaronka za a karantar da shi a tarbiyatu wa tasfiya, A karantar da shi tarbiyya, bayan an karantar da shi a tantance tarbiyyar da za a bashi. Kar ka kai shi makarantar da kowane malami ke ɗiba da kanka. Malami ne mai addini, amma sai ya zo ba hula, ya zo da gajeren riga. Wannan babu tarbiyya ciki. A cikin garin nan akwai yarinyar da wani malami zai hukunta ta, sai da ya gab da zai hukunta ta, ta ihu, ta ce malamin ne yana goga mata zakarinsa a cikin jikinta. Ko ƙarya ne ko gaskiya ne dai an zo an ga haka ne. Kuma a matsayinka na malami, ai kai ba annabi ba ne, kai ba mala'ika ba ne, baka wanda baya sha'awa. Ka shigo, gafata malam, aji, ga ka kai azib ne, baka da mata, wata ta maka firi da ido haka, hankalinka ya tashi. To yanzu ya za ka yi? Gashi ka sa guntulin riga, sai dubara sai zama, ko ya za ka yi? Ba daidai ba ne, ba karantarwa ba ne na kirki haka. Duk da su yanzu a gwamnati sun ce ko malamin addini ne a ganni na tsuki, wannan shirme ne, ba daidai ba ne. Ina karantar da addini ne, kuma mu addini muna karantarwa ne da tarbiyya. Wannan tsukewan duk ba daidai ba ne. Idan mutum ya tsuke, za ka ga shape ɗin ɓangaren ɗoyewansa haka, za ka ɓangaren wannan ai shirme ne, ba daidai ba ne. A ƙyale mu dai mu sa rigar mu jallabiya ai da babbar rigar mu muna tallafa, mun fi gane mu wannan. Saboda haka ka kiyaye, sai ka duba ka tantance wani makaranta ne za ka kai yaronka. Amma kawai a ƙyale malami ya sa kayan da ya ga dama, sutura yanda ya ga dama, ba daidai ba ne. Ka kai yaronka makarantar da ake karantar da shi kuma ana ba shi tarbiyya. Malami ya ce aske gemu ba kyau, kuma ya zo ya karantar da yara, gashi ya tsaya gaban yara, ka koya musu babanku da ya bar gemu kuskure ne, kamata ya kwashe ke. Kaga an haɗa ka faɗa da ɗanka. Ya dawo gida yana so ya ce, "Abba, malaminmu ba yi da gemu, kai ma ka kwashe." Kana nuna mishi wannan sunna ne, ya za ya fahimce ka? Amma ya zo gida ya ga baba gemu ya cika zamzam, malami masha Allah tabarkalla, ga nisfu sak da lallen wando, ga suwaku. Ya bata malam ya koma gida ya ga abin haka ne, shi ma dole ya bi. Idan kuma yaro ya yi ma malami laifi, ba zagi, ba cin mutunci, akwai hanyar punishment mabambanta, ba sai ka zage shi. Yanzu ka karanta musu hadisi ka ce sibabul muslimu fusuqun, amma kuma yaro ya kace zai ci butan bantan bum. Na kun yi shiru ne kuna kallo na. Wannan duk ba daidai ba ne. Dole sai ka yi nazari. Domin makaranta wurin karantarwa ne kuma wurin ba da tarbiyya ne. To amma su makarantar boko da dama wajen karantarwa ne amma ba tarbiyya. Mu kuma addini karantarwa ne da tare da tarbiyya. Wa fiha yajidu siddiq wal jalis. A wannan makarantar ne yaro zai samu aboki, shine as-siddiq, kuma zai sama abokin zama wanda wajen zaman su ɗaya ne. Kuna ce mishi me? Eh? To, a nan ne zai samu. Kaga ya samu abokin zama, ya kuma sama aboki. Wa ala zalik, mala ya ce akan haka, yajibu alal ab, yana wajaba ga shi uba, ay yakuna ala sila bil madrasa biz ziyara, ya kasance akwai alaƙa tsakanin uba da makaranta. Bayan ka zaɓi makarantan, ka tantance makarantan da za ka sa ɗanka, To sannan kuma ya kasance tsakaninka da makarantar akwai alaƙa a matsayinka na uba. Kar ka kai yaro makaranta, an yi mishi rijista, yanzu ɗaya ne daga cikin ɗalibai, shikenan ba ruwanka da makaranta kwata-kwata. Yau da dama kuma iyaye haka suke. Ni a inda nake karantarwa, a yi a yi uba ya zo makaranta, ba zai zo ba. A yi a yi kuma maslahan ɗan shi ne, maslahan shi ne da shi da na ɗansa, amma Allah ba zai zo, sai dai a ta turo mana mata. Kuma ko islamiyyunmu abin da ke akuwa kenan. In aka tura aka ce uba ya zo, ba zai zo ba, sai dai kaga uwa. To waɗansu ma iyayen ba su ne, waɗansu mazajen ba su ne suke kai yaron su makarantar islamiyya ba, su ne kawai sun sa shi a boko. Wacce za ta kawo ɗanta makaranta ita ce mata. In an kore shi, ita ce za ta je ta nemo ta ƙara dawowa da shi. Wallahi ɗaliban da suke islamiyya kashi 100, kashi 85 wallahi ba mazaje suke biyan musu kuɗin makaranta ba, mata ne. In an magana, shi dai ba kai shi makaranta ba, ya kai shi boko ba. To saboda haka a matsayinka na uba, bayan ka kai yaro, ka dinga kai ziyara loto-loto makarantar, wal muhatafa, ka karɓi namban wayansu, ka dinga kiransu akai-akai. Wasu'al an ahwalil ibni awil bint, ka dinga tambayansu loto-loto, ya ɗabi'an yaro nawa ne, ya ɗabi'an yarinya ta wance da take karatu a makarantanku, ka dinga ji. Kar ta zo tana nuna maka ɗabi'a ita mutuniyan kirki ne a gida, in kuma ta fito makaranta ba mutuniyan kirki ba ne. Ka dinga bibiya. Wa anil akhlaq, ka dinga tambaya ya ɗabi'ansa yake tsakanin shi da malamai. Wal adabi, yaya ladabin shi yake tsakanin shi da malamai, ya ɗabi'an shi yake tsakanin shi da abokanan shi na karatu. Wal asdiqa, suwaye abokanansa. Qabla su'ali anid darajat, kafin ka tambayi position ɗinsa, ka tambaya ya ɗabi'an shi yake. Ya yaro na ko yana ja? Ka ji soko. Gafata malam, ɗabi'a shine zaka tambaya. Ya ɗabi'an yaro na, bayan ka kira su kenan. Abin da ya kamata ka yi tambaya kenan. Yau da dama ba a yi. Da matan sukan kawo ziyara su ga 'ya'yan nasu suna zuwa, su ma ba sa zuwa. Yanzu in ka ga uwa ta zo, to gafata malam, abin da ya kawo ta, an kori yarinyanta ne. Bayan wannan ziyarar da iyaye suke kawo, yakan ƙarfafi yara fa. Idan yaro ma yana so ya fashi, ya san uban shi yana zuwa akai akai, sai ba zai yi ba. Sai kai ta zuwa, ran da shi ɗaya ce kar ka je, babanka sai ya zo. Ka kuma ba ka ga jikinka zai gaya musu. Amma uba ba ya zuwa kwata kwata. Wannan ba daidai ba ne. Tarbiyyar naku ne ku iyaye, malamai suna taimaka muku ne. Saboda haka sai a haɗa ƙarfi da ƙarfi, kuma hakan yakan daɗaɗa wa malamai. Ku zo ku gani amanan da kuka ba mu muna saukewa. Kun yadda da mu, kun kawo mana ‘'ya'yayenku, to ku dinga bibiyan mu, shin wannan nauyin da muka ɗauka na za mu karantar da su, muna sauke wannan nauyin ko kuwa? Inda muka gaza sai ku taimake mu. Amma duk ba a wannan. Wa kadhalika mutaba'atihim fi dirasatihim, haka nan ka dinga bibiyan su, ka dinga bibiyan yaran fi dirasatihim, wajen karatun da ake musu. In sun dawo gida, ku fito man da littattafan ku mu gani. Yau date nawa ga wata kaza ne, yaya jiya me aka yi, shekaran jiya me aka yi? A nan ne za ka gane yaronka yana kwafe note ko baya kwafewa, ana wani abu a makarantar ko ba a yi. Amma ba a yi.
A ce ya dawo gida, iyaye su dinga bibiyar littattafansu ina wa tahsiluhum al-ilmi, da kuma yanda yaro, matakin yaro a ilimi. Yau kun kai ina? Na san kuna 1 2 3 4 ne, to yau ina kuka kai? Kun gane ko? Yau an ƙara ko ba a ƙara ba? Da matakin sanin matakin yaro na ilimi duk za ka gane. Uba ya yi, malami ya yi. Idan ba a sa wa yaronka hannu, ka je makaranta ka yi ka bincike me yasa ba a sa mishi hannu. Idan yaronka ya tabbatar ana kana bincike, in an yi note ba zai ƙi ba. Amma sai ku ƙyale ɗalibai ko malamai da ɗalibai, an ajiye mishi yara sun fi ƙarfin 250, ya za a yabi su one by one sai ya tabbatar da sun yi karatu, sun yi rubutu? Wallahi ko da bibiyan su ne kawai a cikin aji su 250, ya shigo minti 30, to kafin ya kwano minti 30 ɗin ya yi, ko bai ce kun ba sai ya fita. Ba haka ba? Dole kawai bambami zai ba ka yi ko ina kallon ka, wanda ba yi zan karɓa gobe, zan karɓa yi. To kai kuma kar kai musu alƙawari ka ce za ka karɓa gobe ka sai su ce a ashe malam mai shararawa ne. In suka gano ka sai ka ce za ka karɓa gobe, su ce ban maka duba ba, ko ba su faɗa maka ba sai sun faɗi a cikin zuciya. To ko ba haka yi duk cika ba, sai ka ce irin namu na dubara, ko ukun nan layin farko ku fito min da littafin ku, sai ka shiga tsakiya can babban ciki ya kwanta yana hutawa, ka ce tashi, ba littafin ka, ba littafin ka, sai ka je ƙarshe, shi kenan kaka haka na za gano wannan ba yi. Jama'a mun gane? Wa mutaba'ati daftaril wajibat, sannan kuma da bibiyan littafin da ake ba su homework, shine alwajibat. Mu ga littafin ku, an ba ku homework wannan satin, me aka ce ku yi, ka iya? Allah ji kan mata a gida da sukan bibiya, su ma yanzu ba sa bibiya. In an ba yaron ma sai su ce kai kawo mu muku, sai su ciccike su ce kai ba an fa kawo yaron su iya ne. Haka suke. Yanzu kaga wannan malami ya kamata a ƙara mishi salari, yana kantar da ya, yana kantar da uwa. Wa ma'rifati mal'uzatil muallim, sannan kuma hakan zai sanya a matsayinka na uba ka gane mal'uzat, abubuwan da malami ya hararo game da ɗanka, likai ta tamakkan min mu'alajatiha. Zai ce yaronka yana da kwasa ko yana da kaza, domin ka samu dama ka magance wannan matsalan yaron. Fa ina ya tuka bi madarasati ibnik, kaga ƙoƙarinka, luranka, mai da hankalinka ga makarantar ɗanka, wasilatikal wasiqa bi madarasatihi, kaga alaƙantuwanka, ƙwaƙƙwaran alaƙa da makarantar yaro, wa mu'allimihi, da malaman da suke karantar da shi, wa da fatirihi, da littattafansa, wa marahilihi ad-dirasiyya khairun, da marhalan da yake na karatu yana da alkhairi, ka dinga bibiya. Ala salahihi, wajen kintsuwan yaron, wa ta'alimihi, da koyan abin da yaron yake so ya koya, bi iznillahi, yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske da ikon Allah, alkhairi ne ƙwarai da gaske. Amma za ga yau iyayen ba sa yi, kashe kuɗin ne kawai suke, amma dai su bibiya wannan ba sa yi. Kuma da za ka yi wannan, to wallahi yaronka zai taso mai hazaƙa, yaronka zai taso mai ƙoƙari. Mu dai alhamdulillah iyayenmu da sun yi wannan, amma da iyayen yanzu in kai magana sai a ce abubuwa ne, abubuwa ba lokaci. Ya nuna maka shi dan boko ne, gafata malam, duk waɗannan abubuwan ƙwarai abu ne na ci gaba, amma kuma ka sani wallahi no time. A gaishe ka, ba haka ba ne? Haka haka ji ya ce ko da ba lokacin haka nan za ka ɗan ɗibi wani lokaci ka dinga yi, gafata malam.
Ikhtiyarus Sadiq. Na shida, gaba na ƙarshe a wannan littafin, zaɓen aboki. Kaga aboki yana da tasiri ga abokinsa ƙwarai da gaske. Malam ya ce, mimma la shakka fihi, yana daga abin da babu kokonto a cikinsa, anna lissiddiq atharan baligan fi siddiqihi. Lalle aboki yana da tasiri ƙwarai game da lamarin abokinsa, salban wa ijaban, ƙwansa da ƙwarƙwatansa. Wa yakfina fi bayani zalika, ya isan mana wajen bayani akan wannan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, mathalul jalisus salih, kaga misalin abokin zama na kirki, misalin aboki na kirki, wal jalisus su, da abokin zama na banza. Misalin abokin zama mutumin kirki, misalin aboki da kake da shi mutumin kirki, da abokin zama na banza wanda ba na kirki ba, wanda yake shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, duk wani iskanci yana yi, Allah ka kare mu. To misalin wannan abokanai guda biyun nan, ka hamilil miski, kamar mai ɗauke da almiski ne, wa nafikhul kiri, da mai hura ziga-zigi. Misalin abokin zama na kirki, idan kana tare da shi, abokin zama na kirki shine mai zuwa makaranta, mai aiki da karatu, mai nisantan abin da Allah ya ce a bari, mai aikata abin da Allah yake so. To wannan shine abokin kirki. To kaga misalin wannan abokin, idan kai aboki da irin wannan abokin, to kamar misalin mutumin da yake ɗauke da turare ne. Idan mai turare ya zo, gafarta malam, ko bai sanya maka ba, in ya zo dole za ka ji ƙanshi. To kai ma in kai aboki da mutumin kirki, duk inda ka je ana ɗaukan ka mutumin kirki ne. Haka nan idan kana abokantaka da ɓarawo, ɗan shaye-shaye, mai sa asdan wizi, mutumin banza, mai saɓan iyaye, mai saɓawa Allah, mai zinace-zinace, mai sace-sace, wallahi duk inda ka zauna ka ɓata kanka. Sai a ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, ga ɓarawo nan ana ganin ka. In ka ga abokinka mutumin banza ne, ku raba jiha, ku raba jiha. Kafin ku raba jiha, amma kai mishi nasiha. Idan ya ƙi canza hali, to mai ahadari ya ce waya jibu hijranuhu, ya waje baka ƙaurace mishi. Domin anil mar'i la tas'al anhu wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Idan kana so ka ga halin ni, kar ga ka ce gafarta malam, menene ɗabi'unka? Zan faɗa maka ƙarya da gaskiya. To ka kalli abokanai na. Yasa dole sai kai tantance su waye abokananka. Ku yi haƙuri, yanzu na samu gaba zan yi wata magana. Ni na taso a inda na taso, ina da abokanai ba ban da abokanai ba, amma na fi kusantuwa zuwa ga ɗaliban ilimi, almajirai irina, wanda in mun haɗu ƙannin ƙannina ne, amma mu ƙarawa junanmu ilimi. Kun fahimci Hausa? Ina son wanda za mu haɗu mu dinga ƙarawa juna ilimi. Ina son wani. Sai abokanan nawa sai suka dishi. Ainihin abokanai na wanda muka taso muna da ƙuruciya, sai ɗaliban ilimi suka zama su ne abokanai na. In kuma ina tare da kai baka karatu, to dama ni ba sa'anka ba ne. Shikenan sai kama jihanka. Sai ce to me yayi mishi? Me ka tambayi kanka, kana karatu? Idan kana karatu to ƙwarai ko za mu kasance tare. Wallahi baka karatu, ko kai wane ne, dole mu raba jiha, ko kai wane ne. Ban taimake ka ba in ka zauna baka karatu, zaman da muka yi da kai bai amfani ba. Wannan shine kawai. Ina son wanda zai taimake ni mu yi karatu, mu yi muzakara, mu tuna wa juna gaskiya.
Amma baka karatu, baka zuwa inda ake karatu, ka ce za ka zauna tare da ni. Tsakani da Allah ka nake. Wannan shine ɗabi'a. Amma komin ƙanƙantan yaro in yana karatu abokin zama ne. Za ka ga mun zauna sosai kuwa. Amma wallahi duk yanda muke da kai baka karatu to baka isa ba. In kuwa mun taso tare da kai, eh, zan nuna maka na sani, assalamu alaikum, na gajiya, lafiya, alhamdulillah, lafiya, na gode, Allah ya saka na ƙara gaba. Amma mu zauna ba da ni ba, domin babu alkhairi a wannan zaman. Na faɗi wannan ne saboda cikinku akan samu wanda suke zuwa, wai meye tsakaninka da wani? In ce to ka tambaye shi, ɗalibi ne yana zuwa karatu? Da yana zuwa ya daina. To dama ba zuwa karatu, to ai ba abokin zamana ba ne, ba kuma sa'an shi ba ne ni. Ina fatan kun gane. Ka gane ai. Wannan shine magana. To mu ci gaba. Wannan shine magana. Ka hamil misk wa nafikhil kir, mai hura ziga-zigi. Kun san ziga-zigi ai. Idan ka haɗu da ɓarawo ko mashayi, ko dai ya koya maka mummunan ɗabi'ansa, ko ya koya maka, ko kuma ka tashi da ɓataccen suna. Duk inda aka ganka, a wannan abokin ɓarawon nan ne, abokin mashayin nan ne. Ko ya koya maka kai ma ka shiga. Ba haka ba ne? Allah ka kare mu. Saboda haka ku zama kuna abokantaka da mutanen ƙwarai. Wallahi ko zuwa makarantar nan da kake, ka ji na rantse, in kana da aboki wanda baya zuwa makaranta, wallahi sai ya ja ka. Shi kada Allah kar ka je yau, a bari sai gobe. Shi ba ba za shi ba. A gobe kuma baka je ba, ji ga zo goben za ka zo, ya ƙara haɗuwa da kai, sai ce ka bari sai jibi. Shikenan. Kai kuma yanzu kana jin tsoron in ka zo in ce to wata 3, tunda kwana 3 kai, kowane wata ɗaya kwana ɗaya, kwana ɗaya wata ɗaya, sai ka ƙi zuwa. Shikenan, shaiɗan ya gama da kai. Allah ka kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya buga misali. Duk lokacin da kai aboki da mutumin banza, ko ba a faɗi a gaban idonka ba, wallahi sai an faɗi bayan idonka. Sai kuma ran da aka zo aka kama ka hannu dumu-dumu. Ok, ka ga ɗiyarmu kana so? To yi bayanin kanka. Ko kuma ana bincike, za a ce to je ka za a yi bincike. Ana ta so a yi bayanin ka. Ana so a ji ka abokin wane mai zuwa majalisin wane da yamma za ku sana wucewa. A sai a ce abokin wannan ɗan mutumin. Eh to mun gane ɗan mutumin, to yaya mai ɗan zuƙa wannan mana. To kaga aiki ya kwana, wallahi ba za a baka ba. Kai ma kana sha, ko da za ka zo ka rantse, wallahi tallahi. Kuma ku tambayi balarabin. To a tambayi balarabin me? A tambaye ta baka sha ko kana sha? Ai yanzu ka faɗi. Saboda ka kai a ƙoƙari ka yi aboki da mutumin kirki. Ka yi ƙoƙari ka yi aboki da mutumin kirki. Aboki da mutumin kirki akwai alkhairi. Amma a ce duk abokananka mutanen banza ne, wallahi komin mu'amalanka in ka zo waje sai ce Allah kyauta, sai an yi da kai. Iyayenmu, idan wanda ba a gane mishi ba ya zo gidanmu bincike, sai an ce, "Me haɗa ka da shi? Me haɗa ka da shi?" Ba haka ba ne? Me ya haɗa ka da shi? Sai kai bayani. Me yasa ka zo neman shi? Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, "Ar-rajulu ala dini khalilihi." Kaga mutum yana kan tafarkin masoyin shi ne. Idan ka ce din, yana da ma'anan al-mazhab, ash-sha'an yana da ma'anan ɗabi'a.
Kaga mutum yana ɗabi'antuwa ne da ɗabi'an abokin shi. Kun ji? Shi ne sai Annabi ya ce, falyanzur ahadukum man yukhalil. Idan ɗayan ku ya tashi zai yi aboki, to ya tsaya ya duba, ya tantance wane ne ya kamata ya zauna da shi a matsayin aboki. Sai ka zauna, sai ka duba. Haka nan za ka yi aure, to ka duba wace ce ya kamata ka zauna da ita a matsayin mata, wacce za ta rusa tarbiyyar gidanka, ko kuwa wanda za ta kawo maka agaji, taimakon farko. Abu Dawuda ya fidda wannan hadisin. Malam ya ce, fa alaika ayyuhal ab, ya kai uba, yana wajaba a kanka bil bahthi an siddiqin salihin, ka yi bincike game da aboki na ƙwarai, ka ƙulla abokantaka tsakanin ɗanka da shi. Allahu akbar. Ka duba a unguwa wane ne yaro na kirki, waye mutumin kirki mai ɗabi'a mai kyau, ka ce to kai zo in ƙulla abokantaka tsakaninka da ɗana. Wallahi iyaye musu mana wannan. Wato a wancan lokacin babu karatu, amma akwai aiki na ilimi. Amma ga ilimi, amma sai an kai mu an koya mana wannan, a ce a janyo mu ko a janyo mutum har gida, mai gida ya ce kaga wannan shi nake so in dinga ganin ka da shi, abokinka kenan. Akwai wani abokina mai ƙoƙari, ina Suleiman ya zo na gidan yar dada. Akwai wan shi wanda ya rasu, Kabir Suleiman, ko shi ne ya hau sunan Suleiman, ko yana nan a gidansu da daɗewa. Akwai wani yaro a nan gidan, Kabiru, wanda ya rasu, wanda wannan Kabirun ya hau kan shi ma sunan shi. Abokanai na ne, iyayenmu suka haɗa mu da shi. Duk Allah musu wafati, saurani duk wanda aka haɗa da su duk cika sun rasu. Ni ma da nake magana wani lokaci zan mutu. Ina faɗa maka wanda iyaye suka haɗa mu da su ne, saboda kirkinsu, saboda tarbiyyarsu a cikin al'umma. Amma yau sai a hankali. Ba daidai ba ne ka ƙyale ɗanka ya aboki da kuwa, musamman a halin da muke ciki. Shi ne malam ya ce, fa'alaika ayyuhal ab, ya kai uba, yana wajaba a kanka bil bahthi an siddiqin salihin, ka yi bincike game da aboki na kirki, wa jalisin nasih, da abokin zama wanda zai dinga ma ɗanka nasiha, libnik, wanda zai dinga ma ɗanka nasiha, qabla an yakhtara huwa, tun kafin shi ya zaɓi aboki. Kai ne zaka fara zaɓen mishi kafin ya fita ya fara zaɓo wani yaye yaye. Ka ce kai wani, kaga wani ɗan gidan wani mutanen kirki ne, na yadda ku yi abokantaka da shi, uban shi mutumin kirki ne, hakanan uwan yaron mutuniyan kirki ce, irin tarbiyyar da zan baka irin tarbiyyar da za su baka, ko ba ni ga abokantaka da su. Idan mai gida ya dawo, ina ne aka ce na gidan wa'innan, hankalin shi kwance, saboda san gida ne na tarbiyya. Wallahi na san gidan da ake cewa kar ku kuskura ku shiga gida kaza, kar ku kuskura, kar wani alaka ya haɗa ka da ɗan gida, saboda gida ne ba na tarbiyya ba. Yau iyaye nawa suke wannan? Kawai sun ƙyale ƴaƴansu su ɗibi abokai yadda suka ga dama. Sai yasa mu ga ba mu ma da yawan abokanan. Amma yau wani ai ba so bane, kowane kare da doki da alade da jaba da magiya da mazuru duk abokananka ne. Ai ba daidai bane. Ai ko wallahi wani yana da farin jini, doki da alade duk abokananka ne, farin jini ne. Ai ba daidai bane, ba daidai bane. Saboda haka kai a matsayinka na uba sai ka zaɓen mishi, sai ka tantance mishi. Kada ka zo kana gini wani na rusa maka, ko ba haka bane? Wa qad yusi'u al-ikhtiyar, kai idan ka ƙyale ɗanka shine zai zaɓa da kanshi, Zai iya mummunan zaɓi ko fa ya ta'allaqa bihim, fa ya ta'allaqu bihim, sai kaga ya koma kawai na ratayuwa da waɗannan masu munanan ɗabi'u ɗin. Wa yas'abu ba'da zalika alayka fasluhu anhum, kuma bayan haka idan ya taso kana ƙoƙarin ka raba shi da su, ba kuma aka iya raba shi da su. Tun ɗan icce na ɗanye ake tankwara shi, sai ka ce kai wane da wane su ne abokananka. Idan wannan ɗan gidan wanda ba su da tarbiyya ya zo yana son ka da aboki, ka ce ai babana wallahi ni shi ya zaɓin mu abokanai, babana zaɓin mu abokanai, ka ce in kasance tare da wane da wane. To ni fa da Allah ka je ka ce ni ma ya zo ni a ka je ka same shi, amma ni dai babana zaɓin mu abokanai. Eh eh, shi kenan. Waje Mala ya ce wa shawahid aktharu min an tuhsa. Kaga abin da za su karfafi wannan maganan suna da yawa, ba sai an iya takaita su ba. An shababin, game da samarin da na sha'u fi bi'atin tayyiba, wanda suka taso a society mai kyau, a gida mai kyau, wa usratin muhafaza, sun taso a gida wanda wannan gidan cike yake da kiyayewa na tarbiyya. Fakhtalatu bi qurana isu, sai suka haɗu da abokanai na banza suka gurɓata su. Da yawa an samu irin wannan, da yawa. Gafata malam, ba sai an faɗa maka da wane da wane da wane ba, kai karan kanka unguwan kuma akwai, sai ka ce wane nan mutumin kirki mai zuwa masallaci ɗin nan mai kaza, a ce ai abokanai ne, sharrin abokanai ne. An muna faɗin wannan sharrin abokanai ne. Faktalatu bi qurana isu, sai suka haɗu da abokanai marasa tarbiyya, bi hujjatin rahila ko ar-rihila, bi hujjatin rihila, sun haɗu ne wai ta hanyar ziyara da suke kaiwa a makaranta, excursion kuke cewa ko? To ta hanyar wannan shine ar-rihila, sun haɗu ta wannan hanyar. Yasa wannan shirman sai ka san su wane ne za a yaronka zai bi su. Wan nuzha, ko kuma shaƙatawa, sun je shaƙatawa, wallahi, ko kuma sun je wasa. Yau waɗansu yaran ɗabi'un da suke da shi duk ba a wajen wasannin nan na ƙwallo zai ɗan nan su tashi su je can unguwa, ko su je wancan local government ɗin, ko su je wancan jiha ɗin, a nan da ake samu abokanai yara ƙananu. Wattasliya, ko kuma yawon buɗe ido, a nan ne ake samu abokanai. Awul muzakara, ko kuma an haɗu wajen wai muzakara, an haɗu ne wajen karatu, tattaunawa cikin dare, za a tashi ila ko kuma muraja'a za a haɗu, akwai inda suke tutorial, za su haɗu suna tuna wa junansu inda kun gane ko. Fakana lahum tasirun sayyi'un fihim, shikenan sai yaro ya tasirantu da mummunan ɗabi'a da wa'innan abokanan. Yau duk wani mummunanan ɗabi'u da waɗansu yara kake ganin su da shi, wallahi ba sun gani ne a gidajensu ba, abokanai ne. To me zai sa kai ba za ka tantance abokanai ba? Ka san wanda ya kamata ka tafiya tare da su, ka sani. Fa fi hadha al-asr, malam ya ce a wannan zamani da muke ciki, min as-su'uba, yana da wahala, ayyu rabbil walid ibnahu, a ce uba shi kaɗai ne zai zauna yayi tarbiyyan ɗansa, fi ma'azalin anil asdiqa, ya ce ya hana shi kwata-kwata da wani aboki, bayi san shi da wani aboki, kawai yana gida. Wannan akwai wahala. Ba ku gane wannan gaban ba. A yanayi da muke ciki, a zamani da muke ciki, Ka ce kai ne kaɗai za ka bai wa yaronka tarbiyya, ba ka son ka ga yaronka tare da wani aboki, to wannan gaskiya, mu faɗawa junanmu gaskiya, yana da wahala. Amma ni na rayu, na san mahaifin da kaga idan 'ya'yan sun shiga sallar magariba, tun daga magariba an dawo makarantar islamiyya, wallahi ba su ƙara fitowa sai gobe, ba su ƙara fitowa sai gobe. Su je firan bayan ko isha'i ba sa yi ba a masallaci. Haka yake ba su wannan tarbiyya. In an yi a wancan lokacin, a wannan lokacin ba zai yiwu ba, yana da wahala. Yau idan ka ce ba zai fita ba, yana da waya. Akwai uban da ya keɓance yarinyar shi, ba wanda ke zuwa wajenta, ba mata da ƙawaye. Gaye sai da ya gano yarinyar nan, ina wanda muka taso, ya gane ai tana gida, ba ta zuwa ko ina. Ya shiga yan mata, ya sanya jambaki da gazal da komi da komi. Gaye ya shiga mata har da nono, yana tafiya irin na abin nan. Ya zo wajen wancan ne, ya zo gidan wannan mutumin, aka ƙyale su. Bayan kwana 2 ya dinga zuwa, ashe yana buɗe mata ido ne. Sai da ya lalata da ita ya kai so 7. Kawai sai ba tana kumbura, ke menene, duk abinci ne haka ne? Wallahi da ƙarshe sai take cewa ina wannan ƙawata Khadija da take zuwa? Ai ba Khadija ba ne, gaye ne. Kaga illan gaye, kaga gaye, gaye ya san kan tsiya. Wallahi gaye shedan ne. Allah shiryar mana da gayu. To amma yanzu ka je gidan wannan mutumin da nake baka labari, wanda ya'yan shi ba sa sallan magariba da isha'i a cikin jam'i, je ka gidan yanzu ƙarfe 12 dare ma za ka samu gidan a buɗe. Uban ya rasu, yanzu gidan tana nan. Yaran da suka taso yanzu ina za a iya ba su wani gafata malam. Wannan wayan ya taimaka wajen tsula tsiya wallahi. Allah ka shiryatar da mu. Falfitanu tuhitu bishabab, kaga fitintunu suna kewaye da samari, min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Kuma mu ne samarin, kowace fitina tana nan dama da hagu, gaba da baya, ta kowane ɓangare. Sai ka zauna ka yi ka sanya wannan karatun, gafata mala, wajen screening ɗin abokananka. Ka zauna ka tantance suwaye fi cancanta kai abokantaka da su. Yanzu bawan Allah, wannan fa wannan karatun ɗan da yake gaban iyayen shi kenan. Ni ko a yanzu ba na iya goyon bayan a ce ɗa ya bar ƙasa, wallahi ba na goyon bayan wannan, in ba irin su Saudiya ba. Yaron ka zai tafi da tare da tarbiyya, ba shaye-shaye, ba komi, ba barin gashi, yana dawa sai gashi ya haka, sai an yi kitso. Yaranmu wanda suke shaye-shaye a ƙasashen da suka fita wai da sunan karatu, Allah yawa da su, Allah yawa da su. Yanzu a gaban iyaye kenan fa da ƙyar, ballantana yanzu yana da ‘yanci yi aboki da wanda ya ga dama. Kuma yaron ka lokacin da zaka tura shi, wani tarbiyya ka bashi, wani karatu ka bashi wanda ya shige shi har ya san bai kamata aboki da wani da wani da wani ba, wa'inda suke fita. Ina tambayan ku ne, ashe fitan akwai haɗari in ba irin fita irin Saudiya ba. Amma wallahi ko Sudan ko ina ne ko Misira, wallahi ba ni yadda yaro ya tafi. In ni ne za a nemi shawara ta, wallahi ba ni yadda. Ba na ce duk cikansu haka suke ba, amma a yau tarbiyya na da wahala. A gida ma kana ƙoƙari ya tarbiyya da wannan, ballantana yan iskan duniya waɗansu ma suna can.
Ba haka bane jama'a? Ai duk karatun da za a yi a can, wallahi za a yi shi a nan. In dai karatun kirki ne, za a yi shi. Na san yaron da ya fita ya je ya yi karatun ya da sunan karatun, wallahi bai komi ba. Yanzu yana jin shayin ya dawo nan, domin duk waɗanda suke tare da shi, waɗansu sun yi digiri, waɗansu sun yi kaza, shi ko firamare ma bai yi ba, kuma ya je can ya zauna. Wannan irin tashin hankali ne, wani irin tashin hankali ne wani. Ina alfanun fita? Ina alfanu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya ce fa asdiqa isu, kaga abokanai, mummunan abokanai, ruba ma yakununa ashabu shahawatin. Wani lokaci mummunan aboki idan ka yi shi, aboki ne wanda za ga shi mai son sha'awa, ɓangaren zinace-zinace ne, ya koya ma ɗanka zina. Yanzu gafata malam, duk abin da yaro zai nafi tsara yanzu yana gaban iyayen shi, dole zai yi sama-sama. To yanzu ya tafi ya je ya sama ba uwa ba uba ba kowa wanda ya sani, sai wanda ya ƙaunaci Allah ya kira shi ya mishi nasiha. Ko? Au shubuhatin, ko kuma yayi aboki wanda zai dinga sanya mishi shubuha. Yanzu a ƙasashen wajen nan, ko dai yaron ka ya taso da aƙida, na ce muku in ba Saudiya ba, yana yi za a yi mishi, a yi hukunci in yayi zina, in yayi kaza. Amma su Sudan, su Misira, ba wani hukunci da za a yi. Yau fa akan samu mutum ka gan shi gashi kamar mutumin kirki a unguwa, amma nan ya je wajen wani unguwan ɗan iska ne, sai gan shi da bebi kusa da shi kawai yana ta iskanci. Kaga wannan wanda yake jami'a ce aka yake, ya ce sai ga mutum a unguwa lafiya da, amma yana zuwa ko wato unguwa akwai Allah, a can kuwa haɓarawa. Allah shi kyauta. Au shubuhat, ko kuma shubuha wanda zai kwashe kafan ɗanka ta hanyar sanya mishi shubuha, aƙidu munana wanda zai kau da shi. Kuma akwai su, akwai su musamman a ƙasashen wajen nan, domin duniya ne fa, ko ina ko ina ka zo na zo ne. Fa asbaha shahawat, ko sai menene? Fa ashabu shahawati ne, fa ashabu shahawat yadullunahu alal fasadi. Kaga masu sha'awan can wanda suka ɗaura yaro akan abubuwan sha'awa na shagala, zinace zinace ne, fitsara ne, yadullunahu alal fasadi, za su nusashe shi ne akan barna kawai. Wal inhirafil khuluqi, sannan da gurɓataccen ɗabi'a, za su ɗaura shi ne akan gurɓataccen ɗabi'a. Wasu abu shubuhat, amma kaga masu shubuhohi, ya jirrunahu ilal bida'i, za su ja ɗanka ne zuwa ga bid'o'i, su ta kawo mishi aƙidu munana, ba shi da inda zai yi, ya ƙi tsayawa ya karatun. Yanzu yaron ka baka ba shi tantaccen aƙida a nan ba, ka tura shi ƙasashen waje, kuma inda ka tura shi ba ainihin aƙida, ya tafi ya je haɗu da mutane masu aƙidu mabambanta. Wallahi wanda bai sha haƙiƙanin aƙida ba, in ya tafiya da su dole ya canza. Na san a cikin zukatanku kuna ta hararo waɗansu wanda ku sani masu yawa. Ya je ya dawo, ya dawo da daman su kan dawo, banda larabci da yake bakin su, kuma ma larabcin ma ba ma fusha ba, galgaliya. Sannan ka ji su kawai ba aƙida, ba karatun komi, ka ce ya zo ya kanta maka Ahalari, na rantse ba zai iya ba. Kawai larabcin shi kenan. Haba gafata malam, Ka tsaya gafata malam, duk wani karatu da za ka yi a ƙasashen waje, wallahi za ka yi shi a nan. A da dai an yi karatu a wa'innan wuraren, amma yanzu a hali da ake ciki, yanda ga ɓarayin aƙidu, ga yaran da suke ƙoƙarin su ɓata ɗabi'un yara. Yaro ya je baka turo mishi kuɗi ba, gafarta malam, yana cikin wani hali, don me ba zai kai kanshi wajen masu lalata yara ba? Don me? Wa bi khasatin min ashabil manahij dakhliya wa mukhalafati hadith salaf salih, sannan da masu ashabu shubuhat waɗanda suke saba shiryan salaf magabata wanda suka wuce, sahabban annabi kenan, suna da aƙidu wanda ya saba aƙidun magabata. Wa rubbama ya qau fi takfir, kai so da yawa ma sai ga ya afka cikin duk abin da mutum yayi sai ce ya zama kafiri. Kaga mu'tazilawa kenan. Wata bidi da bid'antar da mutane lil muslimina, ga musulmai. Wa bi khasatin min ashabil manahij ad-dakhiliyya, musamman ma ma'abota wannan tsarin wanda suke shigowa cikin ala hadhihi bilad, wanda suke shigo aqidu da suke shigowa cikin waɗannan garuruwa namu. Ka ta ganin aqidu ga sunan mabambanta, kama wa qali ba'd shababina, kamar yadda ya auku, hakan ya auku ga sashin matasanmu. Hadahumullah, Allah shiryatar da su, wa raddahum ila alhaqqi raddan jamila, Allah muke roƙo ya dawo da su kan gaskiya dawowa mai kyau. Wa fil khitam, mala ya ce daga ƙarshe, as'alullah an yusliha lana jami'an niyya, muna roƙon Allah ya getta mana niyyanmu, wa zurriya, ya getta mana ƴaƴayenmu, wa ay yaghfira liwalidina, Allah ya gafarta wa iyayenmu, wa ay yajziyahum anna khairal jaza, ya sakanka musu game da irin ɗawainiya da suka yi da mu sakamako mai kyau, wa ayyu'inana ala birrihima, kuma Allah muke roƙo ya taimake mu akan yin ma iyayenmu biyayya fi hayatihima, a rayuwansu da suke da rai. Ya Allah ka taimake mu ka ɗaura mu akan yin musu biyayya, wa ba'da mamatihima, haka nan bayan sun rasu, Allah kai muke roƙo ka ɗaura mu akan yin musu da'a da biyayya. Kama as'aluhu subhana, kamar yadda nake roƙon Allah ayyu inana ala tarbiyati auladina, ya Allah ka taimake mu akan tarbiyyan ƴaƴayenmu alal kitabi was sunna, ya Allah ka taimake mu tarbiyyan ƴaƴayenmu akan mu yi tarbiyyansu akan alqur'ani da sunna. Wa ayyaj'alahum dhurriyatan salihah, ya Allah ka sanya ƴaƴayen da ka ba mu, ka sanya su ƴaƴaye ne na gargaru. Wa qurrata aynin lana fi hadhihi alhayat, ka sanya idan mun gansu ayyukan da za su yi ya zama qurrata aynin, hasken ido ne gare mu, ma'ana ba za su yi wani aiki wanda zai ɓata mana ba. Bi salahihim, da kintsuwan da ka sanya musu, wa amalan salihan ba'dal mamat, sannan ka sanya bayan mun mutu su zama masu aiki na ƙwarai wanda in sun yi aikin ladan zai zo mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafi jama'a ya ƙare. Muna roƙon Allah, malam da ya wannan littafin Allah saka mishi alkhairi. Ya Allah muna roƙonka ka sanya wannan aiki da yi a cikin mizanin ayyukan shi na ƙwarai. Mu da muka karanta, ya Ubangiji muna roƙonka ka taimake mu aiki da abin da muka karanta. Kurakurai da muka yi Allah ka yafe mana. Abin da muka karanta na daidai, ya Allah ka taimake mu aiki da abin da muka karanta. Ya Allah muna roƙonka ka shiryatar da mu, ka shiryatar da zuri'an mu baki ɗaya. Malam da ya kuma taƙadimin littafin shi Fauzan, Salih bin Fauzan Fauzan, muna roƙon Allah shi ma saka mishi alkhairi. Malam gaskiya ya yi ƙoƙari game da littafin nan, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk abubuwan da ake so a kawo game da tarbiyya ya yi ƙoƙari ya kawo, abubuwan da bai kawo ba kaɗan ne. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, ya sa a cikin mizanin ayyukan shi na ƙwarai, da mu da muka karanta, da wanda suka ji, da wanda suka siya, da wanda ma ba su siya ba, duk Allah ya saka muna da alkhairi ga baki ɗaya. Jama'a, idan akwai tambaya ko ƙarin bayani kwa iya yi, amma ai karatun nan da muka yi Wallahi kowa ya kamata ya je ya zauna ya yi nazari. Ka je ka zauna ka yi nazari game da abin da muka karanta ɗin nan. Ka zauna ka yi nazari game da abin da muka karanta ɗin nan. Iyaye kuma su ji tsoron Allah. Cin nasarar ɗansu a duniya da lahira shine ya kasance ya taso da karatun addini. Mun karanta a cikin littafin nan. Yau da dama daga cikin iyaye karatun addini ba shine damuwarsu ba. Yaronsu a ce yana karatun boko. Yau wai kaga yaro yana zuwa karatu, amma da zaran ya shiga foli ko ya shiga FCE ko ya shiga makarantar gaba da sakandare, shikenan sai ya aske wannan karatu. Wallahi sai ya dinga samun matsaloli. Ka ji na rantse ba baki ba ne. Allah zai taimake ka ne lokacin da baka bar addini ba. Daga karatun musuluncin nan addini ne, dole ne, dole ne. Daga lokacin da ka taka wani matsayi, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sai ka dinga samun matsala. Muna da su wanda la tu'addu wa la tuhsa. Ka gane mutum kwata-kwata ba karatun ne a gaban shi ba, sai ya dawo ya ɗauki lokaci mai tsayi yana hutu, amma kwata-kwata irin wannan majalis da yake zuwa tun farko sai ka ga ya aske su. Yanzu don Allah ku yi tambaya, me irin wannan, ko ku amsa min wannan tambayan, me irin wannan ɗabi'u, shin yanzu imanin shi ƙaruwa ko raguwa yi? Wallahi raguwa yi. Da yana yin ƙoƙari idan ya zo a duk sati ya zo saboda yana da shauƙin karatu, amma yanzu ina? Sai a zo a samu a je an yi yajin aiki, ko a je a samu wani hutu mai tsayi, kwata-kwata ba ya aske ma karatu. To ka sani ci gaba da nasara da ci gaba a harkan karatu kana samu ne yayin da kake gwamawa da na addini. In kuma za ka yi ma Allah ya to bari mu ɗan dawo, idan muka samu abin da muke mu kauce, Allah ya sani, ya sa abin da ke cikin zukata. Saboda haka wallahi iyaye su ji tsoron Allah. Wannan karatun shine yafi muhimmanci. Wannan maƙudan kuɗi 30,000, 20,000 da kaza da za a je a biya a makaranta, a nan ya fi kamata a zo a sauƙi. A nan ya fi kamata irin waɗannan makarantu, a nan ya fi kamata. Amma ka duba ba shi ba damuwarsu ba ne, ba damuwarsu ba ne. Saboda haka wallahi kowannen ku ya je ya zauna ya yi sumarin littafin nan. Abin da ka ji ka yi ƙoƙari ka gyara. Abin da ka ji ka yi ƙoƙari ka gyara. Abin da ka ji na kurakurai ka yi ƙoƙari ka gyara. Haka nake so in ci. Fatanmu Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya taimake mu. Idan da kwai tambaya jama'a kwa iya yi, in ba shi kenan. Gobe kaga za mu zo da littafin Alfiqhul Muyassar kenan, za mu dasa karatunmu insha Allah. Babu tambaya kenan? Na'am.
Akwai wani program da ake gabatarwa a Kaduna. Mafi yawanci za ka ga akwai 'yan Zaria wanda suke zuwa wajen program ɗin nan. Kuma idan ka je program ɗin za ka tarar cewa akwai kafirai burjik, akwai musulmai burjik. Kuma 'yan Zaria yawanci za ka ga cewa duk fuskan su ne yawanci wanda ka je za ka gansu. To kuma maganar da ka gabatar, Allah gafarta malam. Wani wallahi tallahi cikin dare za ka same shi zai iskancin shi, kuma za ka same shi da washe gari da subahi, ko kuma shi zai zo ya sallah. Dan ni haka ya faru ni, Allah gafarta malam. A ɗakin wanda nake kwana tare da shi, ɗan Zaria ne, ya san ni na san shi. Amma wallahi tallahi cikin dare zai kawo shaidaniya, za su yi iskancin su. Ita abin take buƙata indomi da ƙwaya. In ta ci ta sha duk iskancin da suka yi shi kenan. Ita ne take da bakin da take iya faɗa mai cewa kan mu takura ma wannan bawan Allah. Shi yake cewa rabu da shi kawai. Kuma da safe saboda bai da kunya, ko ya shigo masallaci ya ce kuma zai ja sallah. Malam, to abin da nake son fahimta a cikin wallahi malam, yawanci ɗabi'un mutane sun ɓaci a wuraren nan. Kuma akwai 'yan Zaria burjik wanda suke zuwa wurin nan.
Saurara.
Za ka samu musulmi a wurin nan, akwai wanda aka ce yana da mata kawai ne shiru. Wallahi in 'ya'yan kafirai sun zo haka ya rungun wancan, ya rungun wancan, rungun wancan, ba abin da ya shafe shi. Kuma idan Juma'a ce ya sha hula, ya ce zai je masallaci malam. Kuma idan an dawo nan cikin garin Zaria, malam, bari ka ji ƙarshen ta kawai. Akwai wanda na same shi malam, ranar ana karatu a Sultan Bello.
Wallahi dan Zariya ne, amma kuma ya kafirta. Ya zo ya tambayi wani mai shayi da muke shan shayi a wurin shi. Ya ce ya zo tahajjud. Wa ya zo tahajjud?
Allah ka ɗan kira nan da minti 30.
To kuma a wani lokaci kaɗan hakan nan, lokacin aka ce mishi an hana tahajjud a Sultan Bello domin an kama mazinata a nan saman bene a 2013 an kama mazinata. Sannan ya ce ya zo tahajjud, aka ce to ai yanzu an hana tahajjud a masallacin nan saboda matsalar da aka samu an kama mazinata a masallaci. Ba daɗe ba kuma sai aka ce ana gafarta malam, ga mai musulunta. Malam na cikin karatu ya shigo kawai sai gashi ɗan Zariyan nan malam. Wallahi ɗan Zariya. Dama sun shigo gidan da muke zaune ana anguwar sarki, gidan sarki. Na gan shi da irin biba ko a nan guda biyu sun ciko su. Ba na kaɗai san masallacin da suka ji aka musuntar da su a garin Kaduna. Wallahi malam gidan sun sosai da sosai wallahi. Da shi da wani wanda bai dan ɗara shi ba. Wala sun kwaso niki niki. Kai ka ce angon ba masu imani irin sun kaje su da wallahi malam.
Allah shi kyauta.
Su tsaya nan ba. Bari su tsaya daga nan ɗin. Amma wallahi malam na faɗa maka a daidai wannan lokacin an fita an neme shi, an neme shi a rasa. Ya riga ya saba. A nan kusa da masallacin anguwar sarki malam.
Allah shi kyauta.
Za ka samu musulmai. Za ka zo wucewa kusa da masallaci ba. Wallahi za ka ga wani ya rungume wata. In zan an buɗe maki zan magana, wani aboki na ce na ruwanka. Ai ba kai na suke yin iskancin nasu. A taƙaice dai malam, maganan dai tsakani da Allah mu ji tsoron Allah fa, tsoron Allah ne kawai za mu ji. A nan jiya ana karatu a nan na ji wani da kunni na ya buɗe baki wata magana. An yi wani magana an ce yanzu wannan barin gashin ba su bari ba. Wai saboda malam, saboda dai ƙarancin fahimta da rashin hankali. Wai ya buɗe baki shi ma yana cewa ai fa muna nan. Ai fa suna nan su iskancin ba su bari ba. To bari in buɗe maka magana da ban taɓa buɗewa ba. A nan majalisar akwai wanda muka same su ana gobe sallah. Wallahi tallahi ana gobe sallah. Malam da ɗan mata sun shige da su wani wuri. A'a, ba maganin dariya ba, mun ji wani ranar an haɗa sallah.